Tun ina amarya mijina ya fara dukana. Ba zan manta ba, lokacin ban fi sati 3 da tarewa ba, ya ce na ɗebo masa ruwa, sai na tsaya wanke kofin. Da na kawo sai ya gaura min mari ya kuma sheƙa min ruwan a ba ni da tarbiyya. Kawo ruwa ya ɗauke ni kusan minti 20. Ne ta ba shi haƙuri, to fa tun daga lokacin kawo yanzu muka haifi yara uku bai daina dukana ba. An kai yanayin da idan yana dukana sai babbar 'yata mai shekara 8 za ta riƙe shi tana, "Abba, ka daina dukan Umma."
Shin haka nan ne kawai babu laifin tsaye bare na zaune ke dukanki, ko kuwa dai akwai wani laifi da kike masa?
Na yi tunanin ko dai akwai laifin da nake masa, ban sani ba, amma duk lokacin da na tambaya wani sabon ɓacin ran ne. Wallahi yanzu idan ya fita daga gida kamar an sanya ni a aljanna, da lokacin dawowa yayi na dinga fargaba. Don ban san da me kuma zai dawo ba, abin na damuna, ina kuka ina roƙon Allah ya yaye min halin da nake ciki.
Ganin irin waɗannan abubuwan idan suna faruwa, shin kin taɓa kamar misali a ce kin je kin gaya ma iyayenki ga halin da kike ciki, kuma wane irin mataki suka ɗauka?
Kamar baki san halin yawancin iyayenmu ba. Na kai ƙararsa gidan kawuna wanda shine maɗaurin aurena, amma ƙarshe cewa yayi bani da haƙuri. Na kai ƙara wajen babanmu. Wallahi wannan a gaban shi babana ya min shegen duka, ko nasiha ba a yi masa ba. Sai ni da na ji bugu. Haka na haƙura, ba zan ƙara kai ƙarar shi wajen kowa ba, zan ci gaba da faɗa wa Allah, in sha Allah zai kawo min agaji, tunda iyayena ba su taimaka min ba, waye zai taimake ni?
Wani sa'in idan lamari ya ci tura akan ce to bara a tuntuɓi ɓangaren shi miji. Shin kin yi ƙoƙarin ki je gurin iyayen shi ko wani kawun shi ki kai ƙara kan cewar ga abin da yake faruwa tsakanin ku domin a ja mishi kunne?
Iyayensa sun san komai, amma kullum haƙurin nan ake bani. Kuma bisa al'ada idan kin ga dangin miji sun baki haƙuri, tabbatar ki ake cuta. Kuma sun san abin da ɗansu yake yi baya kyautawa.